Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ka taimake mu ka ba mu sa'a. A yau na zo mana da wani karatu ne mai mahimmanci. Karatun da nake so in mana mai mahimmanci shine yanda ake yin DCA a DEX Trading. Watan yawancin mutanenmu gaba ɗaya wannan ba ku iya yin DCA ba, kuma gaskiya rashin DCA yana cutan mutanenmu. Me yasa na ce zan yi shi? Rashin DCA yana cutan mutanenmu shine idan da a ce ka iya DCA, a ce yau ka ƙware a DCA a rayuwarka, to ina tabbatar maka da in sha Allahu za ka shiga trade ko za ka yi loss, da izinin Allah loss ɗin ba zai yi kalan wanda kake tunani ba. Amma matuƙar aka ce za ka ringa trading babu DCA, sai a samu matsala. Kai ne a ce a misali a ce yau kana da $100, misali ne tukun. Kawai sai ka zo ka ga token zuwa ɗaya, kawai sai ka sa mai dala 100n nan, ba ka zo da tsarin DCA ba. In ma za ka yi loss ne fa, babban loss ne. Amma in ka zo da tsarin DCA, aka ce sai ka ɗan rarraba shi, ko za ka yi loss, za ka yi loss, amma ba zai kai a ce ka yi loss one time ba. To a yau abin da nake so in mana bayani a yau shine menene DCA ma, dollar cost average ko ake definition ɗin shi, kuma ya DCA ake yin DCA, kuma ya tsarin DCA yake. A ina ya kamata ka yi DCA? Yaushe ne ya kamata ka yi DCA? A how many percentage ya kamata ka ringa yin DCA? Kafin mu ci gaba, ina so in ƙara roƙonku al'umma, mutane na, community na, da kar dai ku gaji da ni maganan sharing da liking da comment da subscribe, duk shi nake so a gare ku. Saboda yin hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa na in ji da cewa yes, wayannan mutanen community na suna so na kuma suna son ci gaba na. Kuma suna son su ma ɗin idan na kawo in ringa kawo musu wani new things, wani sabon abu a crypto. A crypto kullum barin ma misali kamar wannan DEX trading. Duk kowane wata zan iya gaya ma da cewa ana ƙirƙiran abu. Misali ma, amma na san kusan everyday ne ko kuma zan ce, amma mu ce per month ɗin. Kowane wata sai an ƙirƙira new things, sabon abu a DEX trading. To in ka zo ba ka da wanda zai ringa kawo ma update na waɗannan abubuwan, to kai ya za ka yi kenan? Za ka ringa amfani da old technology, old wannan strategy ne. Kuma bayan duk old strategy ɗin da ka yi amfani, za ka ringa fita a loss ne. Ga wani smart thing da aka kawo kai baka san shi ba. Kun gane nufina? To yana da kyau ka yi wa sharing wa abokananka da 'yan uwanka. Domin wani sabon abu yana fitowa a zo a ɗora shi, kowa ya amfana ya kalla. Kuma kar ku manta ina baran addu'anku al'umma jama'a musulmai. Addu'anku ba ma iya musulmai ba, addu'anku kawai nake nema jama'a. Addu'a, ina neman addu'a a gare ku. Allah ka taimake mu ka ba mu sa'a, kuma abin da muka ɗauka game da babana, Allah ya ji kanshi, Allah ya kai haske kabarin shi. Kai tsaye za mu je game da bidiyoyinmu. Menene DCA a crypto ne? Yawancin mu community mu na Hausawa, DCA shi yake cutar mu a crypto. Sai ga mutum ya yi shekara 3 amma wai yana trading ba DCA. To wallahi kowane trader, profitable trader, da baka ji muna cewa trader suna buyback, suna buyback. To kowa na DCA. Idan baka da tsarin DCA a crypto, to sunanka 0.0, in gaya maka tsakani da Allah. DCA shine crypto automatically. Yanzu misali bari in mana kwatance misali yanda DCA yake aiki. Ga wannan token ɗin mai suna USA coin, za mu shiga chart ɗin shi. Da na zo ni ne na je na gama bincike, na gama analysis akan token.
Token ne mai kyau. Eh, na je na duba fundamental, sentimental, on chain, komai na gani yana da kyau. Sai na ce to wannan token ɗin zan shige shi. Da na zo zan shige shi, sai na gan shi a 1.11 market cap. Misali, bari mu tsuke shi. Ba na gan shi a 1.11 market cap ba? Kun ga dai yanda tsarin chart ɗin shi yake. To da na zo a nawa mai ilimi na, capital ɗina $100 ne. Zan yi misali da capital $100 ne domin za a fi fahimta da wuri. Amma fa nan na ce $100 ba sai ya zama kana da $100 za ka shiga kasuwa ba fa. Ni zan mana ne yanda $100 shine zai fi min very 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 explanation, very simple explanation. Yanzu misali, bari mu ce ina da $100. Kun ga wannan token yana 1.11 M ne ko MC ko? Ina zuwa kawai sai na raba $100 nan kashi biyar, sai ya zama 20 20 dollar. Ga gane? Idan aka ce zan shiga da $50 ma na faɗi. A ce kana da $100 wai sai ka shiga da $50. A no, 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 no. Idan a yau da $10 kake da shi a kasuwa, za ka raba shi kashi uku ne ko huɗu. Idan a $10 kake da shi za ka shiga kasuwa. Saboda token ne ka gan shi fa, ba wai a 100 market cap ba yake ba. Ba wai a 100 ba, ba a 200 ba. Yana 1 million market cap. Duk dai yanda ka gani dai wannan token ɗin ya riga da ya tafi. Kuma kai ma ka san in probability ne, idan ka hau token ɗin nan a wannan 1.11 MC ɗin nan, ko a dawo ko a continue. Amma dawowan shi ma shine 80%. Dawowan shi ma 80% ne. Allah ya sa dai kuna fahimtar menene yanda DCA yake aiki. Yanzu misali, sai na raba $100 na zuwa kashi biyar, sai ya zama 20 20 dollar kenan. Misali, sai ya zama 20 20 dollar. Kawai da na zo sai na shigo token ɗin a 1.11 MC. Ina da nawa? Ina da $80 a gefe for extra. Kawai ina shigan shi sai aka zo aka samu matsala. Sai kawai aka dawo nan. Gashi nan 900 market cap da ni. An buga min nawa? Minus 10 to 15. Kun gane hikiman haka? An buga min minus 10. DCA na farko za ka iya yin shi a minus 10 ko minus 15. Ka ji wannan, minus 10 ko minus 15. First DCA kenan. First dip. Ka san dama dole za ga wani ɗan dip minus 10 to 15. To a 900K ɗin nan misali zan mana, idan ce zan mana misali a da wannan token ɗin. Kaga da ka shigo da second DCA, second entry ka, sai ka sa $20. Kaga ka sa $40, kana da menene? Kana da $60 a ƙasa kenan. To sai aka zo kuma sai aka samu dip, small dip. Ana samun small dip, kawai sai aka taho nan. Gashi nan, sai aka taho nan, gashi nan 750. An samu dip, sai aka taho 750. In an zo 750, kaga an buga ma minus 25. Sai ka ƙara ɗauko wannan 20 dalan kan, sai ka ƙara sa mata. Kaga kana sa menene? Ka sa $60, kana da menene? Kana da $40 a ƙasa. Kasuwan nan basira ne ba kawai ba. Ilimin basira ne kawai. In kana da basira ka cuta kasuwan nan. Yanzu ka sa $60, a madadin a ce ka fara da $50. Kaga an zo minus 750 da kai. Ka sa $60 a madadin a ce first entry ka $50 ne ko $100. Kaga kai an buga ma minus 25 already. Kar ka damu. Kar ka damu. Ka gane ai, kar ka damu. Entry ka na farko shine ma yake minus 25 ɗin. Entry ka na biyu yana minus 10 ne. Entry ka na uku kuma yana baya buga minus. Kun gane wayan ne dabaran yadda tsarin yake? First entry na 20, minus 25 na $20 zai baka nawa ne? Zai baka only $2.5 ne kawai aka ci ma. $17.5 yana nan fa ground. Allah ya sa dai kun gane yadda tsarin yake. Idan kuma second entry ka An ci ma minus 10. Minus 10 ɗin da aka ci ma kuma kwata-kwata minus 10 na $20 nawa ne? $2 ne nake gani ko? To ka gani? Ko kuma ya kai $2 ma? Gashi na lissafi ne dai, ƙaramin abu ne dai. To ka gani, an yi minus 25 misali a 750. To ka san in token ɗin ya zo nan misali, sai aka ɗan ƙara samun wani deep correction, aka samu dip. Kaga bayan a 70 750 ɗin nan, gashi nan, mu ce a nan ne 750, bar shi mu bar shi a nan. Kun ga a nan 750 ne. Ai dole tun da ya buga minus 25, in kun lura da ana za a ɗan samu correction, sai kaga an ɗan samu ɗan irin small bullish ɗin nan. Ai tun da aka buga 75 dama an cire kuɗi ne ai a kasuwan ai. To dole za a samu wanda a wannan minus 25 ɗin nan shi kuma zai shigo kasuwar. Kuma in an shigo kasuwan aka danna an samu correction. Correction ɗin da za a samu, sai ga an taho nan, sai a dawo nan, sai ga an zo menene, 850. Kaga first entry ka 1 million, second entry ka 900, in third entry ka na uku shine wannan menene, 750. Sai aka ɗan samu correction na kasuwa. Ka san dama bare ta yi token mai kyau a ce a ta bearish ba zuwa ɗaya. To a wannan sai aka ɗan samu bullish, sai ɗan zo menene, 850 market cap. To yana zuwa 850 market cap, kai kuma sai ka ƙara mai entry. Bari in gaya muku, idan kana DCA, in kai DCA ɗaya, biyu, uku, sai aka samu correction na kaman bullish reversal kenan haka, kun gane, kamar reversal za mu kira shi correction reversal. To kai kuma a lokacin za ka iya yin DCA. Ana DCA a gurin correction reversal, ana DCA a gurin correction reversal. Allah ya sa kun gane, ana DCA a gurin correction reversal. To sai ka zo ya kai DCA a gurin correction reversal misali. Alhamdulillah. Kun gane? To idan ya zo, sai ya zo a irin, sai ya dawo 850. Ai a 850 sai ka ƙara mai DCA. Kaga ka mai DCA huɗu kenan. Kamar yana tari, alhamdulillah. Kaga ka ƙara mai DCA nawa kenan? Huɗu kenan. To ya za ka yi kai DCA? Dama da $100 kake so ka shiga token ɗin. Kana da DCA ɗaya dama. To ya za a yi misali ka ƙara wa token ɗin DCA, final DCA? Yanda za ka jira har sai an samu stabilization, kamar menene zan ce ma, standard support kenan ko? Ka gane nufi na? Kamar standard support. Sai aka samu cewa a wannan a 850 ɗin nan, sai token ɗin nan daidai nan misali, sai ya zo daidai nan gurin. Kun gani? Sai aka samu wani support a 800. Kaga ai ba wai ƙasa, bai je ƙasa da 750 ba, tunda da ya je minus 25, tunda da ya je minus 25 sai aka samu wani whales ko smart money sai suka shigo cikin token ɗin. Ai ba za su, in dai token mai kyau ne, yawanci za ga an ɗan yi minus 725 sai ga ya ɗan tsaya haka. Kun gane nufi na? Idan ya ɗan tsaya, sai ku ga da cewa kuma an shigo kasuwan da ƙarfi. To in an shigo kasuwan, sai ga ya ɗan buga plus 10 ko plus 15. Idan ya buga plus 10 ko plus 15, kai kuma DCA ka na huɗu yana gurin, domin kana jiran pumping, reversal pumping ne. Ka gane? Idan kuma aka zo sai aka samu kuma ba wani whales ko wani babban trader, smart money trader ya shigo kasuwan, token ɗin in ya minus 15 ya buga, zai ɗan ƙara minus 5, sai ya tsaya a menene, plus, in plus 15 ya buga, zai ɗan ƙara minus 5, sai ya zama plus 10. Daga 750 kaga za mu samu menene, zai ɗan yi standard support, a ya ɗan yi correction, irin ya ɗan yi wannan sideways a irin 800 market cap ɗin nan. Idan ya 800 market cap misali, in ya a 800 market cap, kaga a lokacin kai kuma kana da final DCA ɗinka. Ba DCA ƙarshe ana so a same shi ne lokacin da ka ga cewa token ɗin nan ya tsaya daram dam dam, ya ɗan riƙe gurin support ɗin, babban support, to sai ka yi DCA ƙarshe. Idan ka tashi lissafi a DCA ƙarshe shine Lissafi ne. Idan aka ce to yanzu a 800K kai DCA ƙarshe, wanda ka sa, wanda ka yi DCA na ukun ka a 750 ka yi, kaga yana buga ma plus 10 kenan. Kaga plus 10 ɗinka kusan nawa ne? Ka gane yanda lissafin yake? Plus 10. Wanda kuma ka buga ka yi last a 5 a 800K, shi dama bai fara motsi ba. Idan aka ci sa'a token ɗin sai ya dawo first entry ka 1.11. Kaga lissafi ne. Akwai $20 da ka yi amfani da ita a ƙarshe, ita tana buga plus 25. Kaga za ta baka riban $7, $7.5 kenan. Ita kenan idan ya dawo 1.11. Wanda ka shige shi a 750 zai baka riban $7 kenan. Kaga kana da riban $14 a iya DCA biyu kenan. Wanda kuma ka shige shi a wannan, tunamin sunan shi, correction reversal, shi kuma yana baka riban $6 to $5. Ka gane nufi na? Wanda ka shige shi a 900K, shi kuma zai baka riban kusan 4 to $3. Wanda kuma ka shige shi a 1 minute, shi kuma bai fara baka riba ba. To idan aka zalika aka ce token ɗin nan ya je kusan 2 million, experience kana da kusan moving to 2x to 3x ne ba. To experience ne kasuwan. Bari mu je kai tsaye kuma DCA na biyu. DCA kala kala ne, bari in mana explanation ɗin a gurguje DCA na biyu. Akwai wani DCA kuma, ban san ko kun lura da shi ba. Wani DCA da za ga token zuwa ɗaya ka shige shi, kai ne ka zo sai ka ga token a 1 million market cap, kawai sai ya tafi 500 zuwa ɗaya, kawai sai aka yi minus 50 da kai. Da aka yi minus 50 da kai, sai aka ce a wannan 100 dalan nan dama ka shiga da misali da $20 ne, dama ka rarraba ta $20. Sai aka zo kawai sai aka yi minus 50 da kai, kaga amma loss ɗin $10 kenan. Sai ka gane da cewa a wannan minus 50 ɗin da aka yi na token ɗin nan, a binciken da ka yi ka ƙara mai wancan menene zai ƙara pumping tunda yana 500K market cap. Da yana 500K token ɗin nan, in za ka shigo DCA na biyu, tun da dai direct minus 50 yayi, bai tsaya bai yi wani correction a ko ina ba, ba wani ƙaramin dip da yayi, kawai yayi high dip ne, sai ka shigo mai directly da $30. Directly kawai za ka shigo mai da $30 ne. Idan ya zo sai ya sama correction reversal, ba daga 500 ba sai ya taho 750 misali, aka samu wani ya shigo kasuwan sai ya taho 750, to za ka ƙara mai $20 tun da jarinka $100 ne. Sometime ne kuma ba na ƙara mai. Idan dai har token ya bin matsalan nan, na shige shi sai ya buga min minus 50, kuɗin da na fara sawa a farko ina zan sa kalan shi kuma zan ƙara ko in yi doubling wata rana, ko kuma in sa ɗaya da rabin kuɗin da na sa a farko, ko kuma one and half kuɗin da na sa a farko, ko kuma a'a zan two doubling ɗin kuɗin da na sa a farko. Saboda ba wani small dip ko big dip da yayi, kawai ya zo kawai ya buga min higher dip ne, kawai ya min minus 50 in one time. Ka gane nufi na kuwa? You understand? To haka a matsayinka na trader, DCA is a good. In dai za ka shiga trading ba DCA, kai ba trader ba ne fa. A DEX trading ma dole sai kana da tsarin DCA za ka ci riba. In ba haka ba wallahi wasu suna ta complain, suna ta cewa su suna da DCA kaza kaza, su in sun shiga kasuwa To baki da tsari ko baka da tsarin DCA, ta yaya ka ci riba? Ka zo kawai ka zo wu, wallahi na samu babban capital, ina da dala 50, ga wani token na dai na bincika shi mai kyau ne, kawai na bar na gas fee dala 2, kawai na shiga da $48. Sorry for you, my brother. Ka bani dariya. Ai kowane capital kake da shi sai ka raba shi kashi huɗu ko biyar wallahi. Amfanin yin DCA shine first entry ka ko da an yi kasa da kai, ba wani tsoron panic pressure, panic ka ji za ka siyar ko kuma wani pressure, domin akwai wani kuɗin da ka tanada a token ɗin na DCA. To kowane token yanzu zan ba ku shawara, in za ka shiga, ka shiga da tsarin DCA. Kowane token yanzu in za ka shiga, ka shiga da tsarin DCA. Wannan shawara ne na baku. Each token ka sa a ranka da cewa wannan token ɗin zan shige shi amma ina da DCA plan. In ba DCA, to wallahi kai you are not a trader. You are learning, my brother. Wannan shine yanda ake yin DCA. Idan kana da wani question, ka kalla bidiyo na, kana da wani tambaya, za ka iya ajiye min tambayanka a comment section. Idan na zo zan gani. In kuma kana da wani tambaya, za ka iya min DM ta WhatsApp da number kaman haka. Zan faɗi number yanzu: 081 41 14 2255, 081 41 14 2255. Za ka yi min DM ta WhatsApp da tambayanka. In ma kana so mu tattauna ne, za ka iya min DM, insha Allahu za ka samu reply ɗinka. Kafin mu ƙarasa, ina ƙara tunatar muku da idan dai har ka ji daɗin bidiyon nan da na ma, to ka nuna min in ka kalla, kar ka wuce dan Allah, kar ka wuce dan Allah. Ka nuna min ka ji daɗi shine ka min subscribe ko ka min sharing ko ka min liking ko ka min comment. Ka nuna da cewa lallai wannan abin da na faɗa ma ka ji daɗi kuma za ka yi amfani da shi kuma ka ji daɗin wannan abin da na faɗa ma. Domin ƙarfin gwiwa ne kake bani domin duk wani abu na promotion in ga da cewa na kawo muku shi. A yau community kun waye sosai, kanku ya buɗe. Ilimi ne wanda ilimin ba komai ba ne, amma sa kai gurin neman ilimin shine komai aikin. Ilimin nan da kuke gani duk ba wani abu ba ne. Ka sa kai ka nema ilimin shine aikin. Amma wallahi tallahi a yau idan ka sa a ranka ka ce za ka nema ilimin, wallahi za ka samu. Sai dai in ka sa lalaci. Duk wanda ka gani a yau yana burge ka, yana printing money, yana samun kuɗi, wallahi wahala ya sha. Akwai lokacin da wallahi sanda na tafi hutu na nawa, amma sai labari. Idan na tafi hutu aka kore ni, sai in dawo strong bayan 2 weeks, one month, dan ce na daina kasuwar ma. Kawai sai ga na ƙara dawowa be strong. In na dawo kuma sai ga na samu wata experience. Duk lokacin da ka yi loss a kasuwan, experience ne kake samu. Sai dai kai da kake loss har yanzu ka kasa gane menene experience ɗinka, meye matsalanka. Duk lokacin da ka yi loss a trading, ka zauna ka gane da cewa meye matsalanka, me ya jawo ma loss. Meye matsalanka, me ya jawo ma loss. In baka yi haka ba, baka gane meye matsalanka, meye loss ɗinka, kana ruwa za ka samu matsala sosai. Thank you everybody. Na gode, na ji daɗi. Sai an jima mu.